Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, yayin uwa da musulmi na duniya gaba ɗaya, musamman na Najeriya, muna roƙon alfarma, muna roƙon addu'a a gurinku. A taimaka mana da addu'a da Allah da Annabi ta kada a kori waɗannan bayan Allah. Waɗannan bayan Allah da suka yi wannan laifi, in ma da gangan suka yi, in ma kuskure ne, sun riga sun yi. Kuma na tabbatar waɗannan mutanen da gani, waɗannan da suka yi wannan laifi, ni na tabbatar hukuncin su kura ne, dismissing ne. Saboda an yi, ni na gani. Shi sa nake roƙon alfarma ga al'ummar musulmi, dan Allah dan Annabi a taimaka da addu'a kada a kori wannan bayan.
Amma mai girma President, an ji a wancan mako masu tsaron ka su ma irin abin da ya faru da su kenan, amma ba a ji ka fito kana roƙon hukumar ka a kore su ba, wanda kuma har ta kai ga an kore su.
Kai, kamar wannan abin da ya mai na gaggawa, wannan masu tsaro da aka kora, alhamdulillah an kore su, kuma sun zo sun gaya mun an kore su aiki. Na ce insha Allah nawa ake biyan ku albashi? Suka ce ga abin da ake biyan su. Na ce to insha Allah abin da ake biyan kuɗin nan duk wata zan ɗauka in ba ku har in mutu insha Allah. Duk da sun ce sun yi appeal, to idan Allah ya sa sun ci appeal ɗin su, za a iya mai da su aiki. Idan ma ba a mai da su ba, na ɗauki alƙawari na ce insha Allah in ina raye, wannan kuɗin da ake baku na albashin, in Allah ya da zan ɗauka in riƙa baku su. Saboda haka kwantar da hankalinku tunda an kore ku. Saboda duk inda zan kai kuka na, na kai kuka. Duk inda zan kai me aka, duk inda zan kira neman alfarma, na nema alfarma. Duk wanda ya kamata ya taimaka mu ya yi ƙoƙari iya ƙoƙarinsa, amma dai an ce wallahi tallahi sai an kore su. To abinda ni yanzu ban damu ba.
Amma ka yi tunanin dalilin haka?
A'a, to wani dalili zan nema kuma? Dalili ai baka da wani dalili zaka faɗa ko kuma baka da wata magana. Magana me aka samu mutumin da aka me aka sa aka kona ma gida, aka kona ma office, aka kona ma plaza, aka kona ma duk wata kadara tawa wanda aka san ta wuce, kuma aka ce an kori yan sanda na. To kaga wanda yayi wannan, to kuma hukumi za ka yi masa? Ai ba wani kuka da za ka yi, tunda duk abin da zai me aka duk abin da za a sai zai sani, shi ya riga ka sani. An kona min gida, sun riga na sani. An kona min ofis, sun riga na sani. An kona min plaza, sun riga na sani. Me aka ta fakon rayuwa ta ake, sun fi ni sani. To kuma wa zan jin kan kuka? To amma dai duk wani tashin hankali da za me da ga zama kan me aka ta a kadara ce. Insha Allah babana is coming.
Wai waye baban naka da
Babana is coming, ba wanda ya isa musu wannan.
To amma jama'a za su gane waye baban naka da kake ta magana?
Ba zan iya Musa me aka ce an a kori yan sanda, a kori yan sanda na ba, a jini security na, a kona mun plaza, a kona mun ne, amma dai ba kuma wanda ya isa ya musa babana is coming few days insha Allah. To ni ina fatan waɗannan yan sanda, dan Allah dan Annabi a taimaka kada a kore su, dan su ba san kowa ba. Yan sanda na sun san ni, kuma na san babana, kuma na san insha Allah babana zai zo. Yan sanda na sun san ni, ni kuma na san babana, kuma na musu alƙawarin albashin su, ko da ba a mai da su aiki ba, zan ci gaba da ba su albashi yanda ake ba su. To saboda haka waɗannan da nake ganin su idan an kore su an ta gayyara su za su shiga bala'i. Ina fatan dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi a taimaka musu da addu'a kada a kore su aiki. In an kore su aiki za su shiga bala'i, za su shiga tashin hankali, saboda a cikin su akwai mai 'ya'ya, akwai masu iyali. Na san waɗannan lallai lallai.
To amma za a ga kaman fasha gobe kake yi, watakila kana jirwaye ne.
Ba magana Ba magana shagube, abu ne na hujja.
ga waccan matsala.
Laifin da yara na suka yi, waɗannan shi suka yi. Kaga magana ma ka ce wani shagube ko wani babu, magana ce ta gaskiya. Waɗannan mutane lallai lallai kora ce ta tabbata a gare su, tunda in dai wancan laifin da aka kori yara na shine na kora, to sai an kori waɗannan. Idan ko ba a kori waɗannan ba, to wanda yake korar, ka gane, wanda yake korar hukunci zai zama kanshi, dan kowa akan doka yake. Waɗannan da ka gani lallai sai an kore su. Shine nake roƙon alfarma, idan har akwai hanyar da za a ba a taimaka a gyara, kada a kori waɗannan.
Kada a kore su don su ba san kowa ba. Ni yara na alhamdulillah sun san ni, ni kuma na san babana, babana kuma is coming insha Allah. In babana ya zo za a duba duk wani korafi da yake nan, tunda sun ce sun yi appeal. In Allah ya sa an ci appeal, a mai da su aiki. In ma ba a mai da su ba, na ce zan riƙa ba su wannan albashi dan kuma Musa dai a dai Musa babana is coming, ba wanda ya sani Musa. Amma dai waɗannan ina roƙon alfarma, wallahi shi sa na fito a gaggauce saboda in taimaka in roƙi mutane alfarma da masu magana, da Allah da Annabi kada a kori waɗannan, da Allah da Annabi a taimaka. Muna godiya. Akwai list ɗin mutane wa'inda muka yi, Rabi Garba Gai zai dora. Duk wanda ya ga sunan shi a nan ya nemi da ya ce ya nemi Aisha Humaira, akwai sako a zai dora a duk inda ya kamata ya dora na ya ga tafiya Dukkan zai sha wannan ya ce wanda ya ji baya kusa zai iya.
Shafukan sada zumunta ke.